إن ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, 7 ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta 1448. Ci gaba da bayanin hakikanin ma'anar Muhammadu Rasulullah. Mun ji cewa hakikanin ma'anar Muhammadu Rasulullah na farko shine imani na hakika akan yaƙini cewa Muhammadu manzon Allah ne. Allah ne aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗai, a jama'wansu da larabawansu, tun daga zamaninsa har tsayo alkiyama. Kuma aiken nashi ya haɗe hadda aljannu. Mun ji dalilai akan wannan. A cikin Alkur'ani mai girma da hadisai daban-daban. Daga cikin kuma imani da shi akwai yadda da cewa bawa ne mai bautar Allah, shi manzo ne wanda ba a ƙaryatawa ba a kuma bautarsa. Daga cikin imani da cewa ne Muhammadu manzon Allah ne, akwai tabbatar da cewa annabawa ma da suka gabace shi, Allah ya umarce su idan sun riski zamanin shi, sun yi rayuwa har Allah ya aiko shi, to su bi shi. Allah ya karɓi alkawalinsu kuma sun karɓa, sun ce za su yi haka. Abu na biyu daga cikin ma'anar Muhammadu manzon Allah ne, akwai yi masa biyayya da gaskata shi da duk labarin da ya bayar da karɓar da'awarsa. Mun ji dalili ko dalilai akan haka a cikin Alkur'ani da Sunna. Daga cikin kuma abin da imani da Muhammadu Rasulullahi ya ƙunsa, ya da cewa shine ƙarshen annabawa da manzanni, shari'arsa kuma ita ce wadda shafe dukkanin shari'u, littafinsa kuma shine ƙarshen littafin da Allah ya saukar, shine Alkur'ani mai girma. Duk wanda bai imani da shi ba, Allah mai alƙawarin azaba a nan duniya, kafiri ne, a lahira kuma Allah zai shigar da shi wuta. Kuma Allah ya umarni da abi a karɓi Da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi alƙawarin kuma azaba ga duk wanda bai haka ba. Daga cikin kuma hakikanin Muhammadu Rasulullahi akwai son shi da ƙaunar shi da taimakon shi da jibintar shi da girmama shi. Bayan mutuwar shi kuma a taimaki sunnar shi. To anan sai malai kawo hadisai, daga cikinsu akwai hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yadda. Malai ya ce fa dalilun muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam, dalilin son manzan Allah mai tsira da amincin Allah, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, cewar manzan Allah mai tsira da amincin Allah, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani cikakke ba, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi, ko min walidihi wa waladihi, sai na fi soyuwa gare shi akan mahaifin shi da ɗan shi. Wa fi hadithi Anas radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Manzala ya ce ɗayan ku baya cikakken imani sai na fi soyuwa gare shi akan mahaifin shi da ɗan shi da kuma mutane gaba ɗaya. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Manzala kuma ya ce abubuwa guda uku duk wanda yake jin su a ran shi, to wannan ya ji daɗin imani, wato ya samu imani kammalalle. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Allah da manzan Allah su fi soyuwa gare shi akan wasunsu, akan waninsu, wato ya fi son Allah da manzan Allah fiye da kowa. Wa tawa'ada Allah subhanahu man qaddama mahabbata ahadin ka'inan man kana ala mahabbati Allah wa rasulihi. Wa tawa'ada Allah, kuma Allah ya alƙawalin narkon azaba ga wanda qaddama mahabbata ahadin, ga wanda ya kaddamar da son wani, ka'inan man kana, kowane ne, ala mahabbati Allah wa rasulih, akan son Allah da manzan Allah. Da ka so wani wanda ba Allah da manzan Allah ba fiye da son da kake ma Allah da manzan Allah, to Allah ya maka alƙawarin zai maka azaba. Qala subhana, Allah ya ce, qul, ka gaya masa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum, idan uwayenku sun kasance, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da kabilarku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyoyin da kuka samu, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwanci da kuke tsoron kariyarsa, wa masakinu tardawnaha, da wuraren zama wanda kuke yadda da su. In waɗannan abubuwa sun kasance ahabba ilaikum min Allah wa rasulih, sun fi soyuwa gare ku akan Allah da manzon shi, wa jihadin fi sabilih, da kuma yin jihadi saboda hanyar Allah, kun fi san wa'ancan da wa'annan, fatarabbasu, to ku yi daku, hatta ya'ti Allah bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, lalle Allah ko Allah baya shirye da mutane fasikai. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da ke nuna bai halatta ga musulmi ya gabatar da son wani sama da son Allah da manzon Allah. Kuma wanda ya haka, Allah ya mai alƙawalin azaba. Walamma qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da Umar Ibn al-Khattab ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Wata rana Umar Ibn al-Khattab ya nuna ƙaunarsa ga manzan Allah da soyayyarsa ga manzan Allah, ya ce masa, wallahi ya Rasulallah, na rantse da Allah ya manzan Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Kai ka fi soyuwa gare ni akan komi, akan kowa banda kaina. Tsammanin Umar son kai ba sama da shi, abin da Umar ya tsammani kenan. Shi yasa ya ce na fi son kowa da kai in ban da son kaina da nake yi. Ya yi tsammanin mutum baya da za a iya so wani fiye da yake son kansa, a tsammanin sa kenan. Kamar wani abu da ya faru ga wani balarabe da ya nemi auren ɗiyar sarki, sai sarki ba shi haƙuri, ya ga ai ba tsara auren shi ba ce, ya ce amma ya faɗi duk abin da yake so a bashi. Sai ya ce a bashi dinari 1000. Sai sarki ya ɗauki dinari 1000 ya bashi. Sai ya dawo yana gaya ma mutane. Aka ce yanzu kai sarki ya roƙi, ya tambaye ka ka nemi abin da za a baka, ka ce a baka dinari 1000 kaɗai. Sai ya ce cikin lissafi akwai sama da 1000 ne. Aka ce ƙwarai ku, shi ya ɗauki 1000 ita ce ƙarshen lissafi, ba sama da 1000. Ya ce 1000, to shi kenan an kai ƙarshen lissafi wajen kuɗi. Da yake mutumin ƙauye ne, a arabi ne, to tsammanin shi na cewa babu sama da 1000 cikin lissafi. To wataƙila irin wannan shi ya ɗauki Umar, yana ɗauka ga ɗabi'a ɗan adam, ƙolin so shine so kansa. Da haka ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ka fi soyuwa gare ni akan komai sai kaina. Ya yi tsammanin ba ya aka so wani fiye da kanka, abu ne ya tsammani kenan. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Ɗayanku ba zai kasance mai imani kammalalle cikakke ba hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, har sai ya fi so na akan kanshi. Jin haka ke da wuya. Faqala Umar, sai Umar ya ce, fa anta al'an ahabbu ilayya min nafsi. Yace to kai yanzu ya Rasulullah, wallahi na fi son ka da kaina. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al'ana ya Umar. Sai manzo Allah ce yanzu kam imanin ka ya cika ya Umar. To wannan son manzo Allah sama da kowa ya nuna, wato yana ɗaya daga cikin ma'anar cewar ka Muhammadu Rasulullah. Ma duk lokacin da son wani yake sama da son ka, yake da sama da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to imanin ka bai cika ba. Dole sai ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa, har mahaifa, har ɗiya, har dukiya, har mata, har kowa da komi.
Kuma wannan ba kalma bace wanda za a faɗa da baki. Kaɗe shi wannan. Bayan ka faɗi wannan, a ga kuma aiki a ƙasa. Ƙwarai. Ya hulɗa ka take a aikace, aiki kana nuna haka? Domin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da misali a aikace an ga haka. Sabon Annabi suna son Annabi fiye da kansu, fiye da dukiyoyinsu. Ka dubi abin da ta faruwa. An sha a harbi manzan Allah, sahabi ya tara jikin shi, halbin ya same shi. An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba. Abu Talha al'ansari ya ba da wannan misali. Akwai misalai masu tarin yawa da ke nuna yadda sahabban Annabi suka so shi sama da son kansu. Har wani malami ya haɗa hadisai da suka ƙunshi labarin sahabban Annabi, abubuwan da suka yi na sadaukarwa don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa wani lokaci ma suke cewa, ya Rasulullah, kai ne fansar, ko uwayena ne fansarka, uwayena ne fansarka. Mutum zai iya ba da mahaifin shi da mahaifiyarsa don ya fanshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen yaƙi an ga yadda wasu sahabbai suka kashe uwayensu don ƙaunar Allah da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka maganar ba wai kawai ta fata baki ba ce a dinga faɗar ahbabu rasulullahi, ahbabu rasulullahi, masoya manzan Allah, masoya manzan Allah. Abin ba a baki yake ba. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda da gaske kake yi da ka bi manzan Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. To sahabbai sun ba da kyakkyawan misali akan wannan. Akwai wanda ya haƙura da cin abincinsa na dare, ya haƙurantar da iyalansa daga cin abincin dare, matarsa da iyalinsa, don ɗaya ciyar da baƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha Allah da kanshi ya yi mamakin wani al'amari. Baƙo ne ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aika gidan shi ko akwai abincin baƙo, aka ce babu. Ya tambayi sahabbai, wa zai ɗauki bakuncin wannan baƙo nawa? Wani sahabi ya karɓi bakuncin, ya je da shi gida. Ya ce ma matarsa, ga bakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da za a ci, zai ci? Ya ce wallahi ba wani abinci, ci abincin yara. Ya ce ba matsala, ki lallashe su yi bacci. Ta lallashe su ka yi bacci, ta kawo abincin yara. Ya zo aka zauna ana ci. To cikin hanyar girmama baƙo a wajen Larabawa, ka ci abinci tare da baƙonka. Sai ya ce matarsa, idan muka zauna za mu ci abinci, ki bushe a ci balbal. Fitilar da ake haska ɗaki da ita. In mu zo muna cin abinci, ki bushe ta, ki hure ta, ki kashe ta. Don in ba shi dama ya ci abinci shi kaɗai, muna zaune yana tsammanin tare muke ci. Kuma girmamawa Dalilin taimako da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qauluhu ta'ala, cewar Allah madaukakin sarki: wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ya ce wallazina amanu bihi, wa'anda suka yi imani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu, suka ƙarfafa shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka sauka tare da shi, shine alqur'ani, ulaika humul muflihun, wa'annan su ne rabbantattu wanda suka rabbanta da samun aljanna. Wa yaqulu subhana, kuma Allah yana cewa: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kuma Allah ya ce game da taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce yana magana da manzan Allah: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mu mun aiko ka kana mai shaidu, wato ga al'umma ka gobe kiyama, mubashiran wa nadhira, kana mai bushara ga waɗanda suka karɓi abin da ka zo da shi, kana kuma mai gargaɗi da tsoratarwa ga waɗanda suka saba maka. Ma aiko ka ne domin mutane. Sai Allah kuma na magana da su mutanen wanda ya aiko manzo Allah zuwa gare su, yace litu'minu billahi wa rasulihi. Mun aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam domin ku yi imani da Allah da manzansa, wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa shi, wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, wa tusabbihuhu. To kaga tu'azziruhu, tuwaqqiruhu, wannan dama'ir ne na manzon Allah. Sannan ya ce wa tusabbihuhu, to wannan kuma damirin wa tusabbihuhu ya kuma ga Allah, kuma ku yi wa Allah tasbihi bukuratan wa asila, safe da yamma. Wa yaqulu subhana, kuma Allah yana cewa: thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Thumma ja'akum rasulun, sannan manzo ya zo muku, shine annabi sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun lima ma'akum, wanda ke gaskata abin da ke tare da ku. Ana magana kan Ahlul kitabi, ma'abuta at-taura da injila. Yana gaskata abin da ke tare da ku. To Allah ya aiko shi ne litu'minu bihi, domin ku imani da shi. La tu'minunna bihi wa la tansurunna, lalle ku yi imani da shi, lalle ku taimake shi. Wa wasafa ta'ifatan min almu'minin wa athna alaihim biqawli subhana. Kuma Allah ya ce, Allah madauki sarki ya siffanta wasu jama'a daga cikin mu'minai, wa athna alaihim, ya kuma yaba masu, ya yabe su, biqawlihi subhana, da cewar Allah: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Wanda suka taimaki manzo Allah kenan. Allah ya jinjina masu, ya yaba masu, ya ce dukiyar da ake samu ta fai'u lil fuqara'i, ta fakirai ce, al muhajirina, wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, dan dai suna neman falala Allah da yardarsa. Aka tsangwame su, Aka fitar da su daga gidajensu. Wa yansuruna Allah wa rasula, suna kuma taimakon Allah da manzon Allah. Wa'annan sai Allah ya yabe su, ya jinjina musu, ya faɗi sakamakon su, ya ce ula'ika humus sadiqun, wa'annan su ne masu gaskiya. Wa yaqulu subhana, kuma Allah yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Yana magana kan mutanen Makka, yana cewa illa tansuruhu, in har ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, Allah ya gama taimakon shi. Wa yaqulu subhana, kuma Allah yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Ku sanya kiran manzon Allah a tsakankaninku kamar kiran sashen ku. Manzon Allah ba ɗaya yake da ku ba a wajen girma da mutunci da kadari da falala. Don haka kada ku mai da shi kamar ɗayan ɗayanku. Wannan ɗauka ma'anoni guda biyu. Ma'ana farko, kawai kira manzo Allah irin kiran da kuke matsararku, irin kiran da kuke wa junanku, shi manzo Allah kakku mashi irin wannan kira. Sai dai ku ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, kar ku mai da addu'ar manzon Allah kamar irin addu'o'inku. Tashi ba irin taku bace. Wannan aya na ɗauka wa'annan fuskoki guda biyu. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Ko wancan ko wannan. Wa dalilin wilaya, dalilin kuma jibintar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewa yana cikin ma'anar Muhammadu Rasulullah. Qauluhu ta'ala, cewar Allah madaukakin sarki, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu. Majibincin al'amarinku shine Allah da manzan Allah. Allah ne da manzan Allah majibintan al'amarinku. Wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salah. Da kuma suka yi imani kuma suna jibintar ku, suna son ku. Ga siffar su, alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata. Suna riƙe tsaye da sallah, suna kuma ba da zakka. Wa hum raki'un, kuma suna sallah. Shine ma'anar raki'una a nan. Ba kamar da 'yan shi'a suka fasara ayar ba. Cewa wai Ali ibn Abi Talib shi ake nufi. Ko yana sallah, mabukaci ya zo yana bara, wai a cikin sallar sai ya cire zobensa sai ba Ali ibn Abi Talib, yana cikin ruku'u sai cire zobensa ya ba mai bara. Ƙarya ce wannan. Fassarar ɗan shi'a ce ga wannan aya. Mu'mini ake nufi gaba ɗai. Shi sa ka zo da jam'i alladhina yuqimuna. Kaga alladhina ba alladhi ba, yuqimuna ba yuqimu ba, wa yu'tuna zakata ba wa yu'ti zakata ba, yu'tuna mutane ne masu yawa. Da haka sifa ce ta mu'minai. Wa hum raki'una, ba a ce wa huwa raki'un ba. Duk wa'annan taso ka zauna. Dalilai ne akan ba mutum guda ake magana ba, sifa ce ta mu'minai gaba ɗai. Sannan Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasuluhu, wa man yatawalla wa rasulahu, duk wanda ya jibinci Allah da manzon Allah, walladina amanu, da wanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul muflihun. Jama'ar Allah su ne rabbantattu. Wa yaqulu azza wa jal, kuma Allah yana cewa in tatuba ila Allah, in kun tuba zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma, zukatan ku da sun samu karkata. Wa in tadhahara alai, in ku haɗe masa kai shi manzon Allah, fa inna Allah huwa maula, Allah ne majibincinsa, wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minin, da salihan mu'minai, wal mala'ikatu ba'da zalika zahir.
Sauran mala'iku kuma duka masu ƙarfafawa ne da taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana magana ne da Aisha da Hafsa, Allah ya ƙara masu yadda. Lokacin da Annabi ya gaya ma Aisha sirri ko ya gaya ma Hafsa sirri na haramta zuma da ya yi ko haramta kuyan gasa da ya yi, ya ce mata ma kake gaya ma kowa. Ta gaya wa Aisha radiyallahu anha. Abin ya bayyana, Allah ya tona asiri, ya sanar da manzon Allah. Shine Allah yake faɗa a kansu. Ya dan me aka yi haka? Shine cewar Allah, in tatuba ila Allah, kaji ƙaunar Allah ga matan manzon Allah. Sun yi laifi, yana kiransu zuwa ga tuba. Kamar abin da Allah ya maya masu shirka da Allah, masu jingina ma Allah ɗa. Allah ya ce afala ya tubuna ila Allah? Haba su ko ba za su tuba ma Allah ba. Hassan Basri ke cewa Allahu akbar. Ka ji tausayin Allah. Suna jingina ma Allah ɗa, shi kuma yana kiransu zuwa ga yin tuba. To haka nan, saboda ƙaunar matan manzan Allah da Allah ke yi, sun yi abin da ya ɓata wa manzan Allah rai, sai Allah kira su zuwa ga yin tuba. Tunda ya ce matarsa, ki ɓoye wannan sirri, kar ki faɗa. Kamar da Allah ya ce wa idh asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. Da ta zo ta bayyana, Allah ya gaya manzo Allah ta tona asiri, ta faɗi abin da kake kar ta faɗa. Annabi zo ya faɗa mata, ke ko yadda muka yi da ke za ka kika yi haka, na ci kake bari kuma kika faɗa. Kai mamaki, ba ya gaya maka? Yace Allah da ya gaya mani. To ƙarshe sai Allah ya kira su zuwa ga tuba. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Kaga wannan aya tana cikin ayoyin da dan Kala Kato bai fassara ta. Dan Qur'ani zalla bai fassara wannan aya. Bai iya gane su wace ce da wace da wace cikin matan manzon Allah. Gashi Allah shi in ta tuba. Kamar da dan Kala Kato bai iya gano adadin matan manzon Allah. Gashi cikin Qur'ani a cikin suratul Ahzab Allah ya cewa ya nisa annabi, ya nisa annabi. To su nawa ne? Sannan nan wa idza sarra annabi ila ba'd azwajihi, da wace da wace ce, duk dan Kala Kato wannan aya ta buwaye shi, kamar da Qur'ani ma duka ya buwaye su su fassara shi, sai dai kai akan son rai da son zuciya. Qur'ani bai fassaruwa sai da hadisi. Ba ka iya fassara Qur'ani sai da hadisi. Da haka wannan aya tana cikin ayoyin da suke tabbatar da haka. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Ba dan Qur'ani zalla ba wanda yake ba ajami, larabci ya koya. Malamin wannan al'umma, malamin wannan al'umma shine Abdullah bin Abbas, wanda annabi ya masa addu'a Allah ya fahimtar da shi addini, ya sanar da shi fasarar Qur'ani. Wanda wannan yasa yana cikin al-mukthiruna fi riwaya, yana cikin sabon annabi bakwai da suka fi kowa yawan hadisai, saboda wannan addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi. Amma wannan ayar yayi shekara guda yana so ya tambaya akan wayannan mataye biyu da Allah ya faɗi a cikin wannan aya, yace in tatuba ila Allah, to da wacce da wacce ce cikin matan annabi? Shekara guda yayi yana bin Umar ibn Khattab, so yake ya samu dama. Kwarjinin Umar, haibar Umar ta hana shi ya zo ya tambaye shi. Yace shekara guda na yi ina bin Umar, ina so in samu damar da zan tambaye shi, Shin wannan aya in tatuba ila Allah da wace ce da wace? Tunda mata suna da yawa. Shi kuma Umar ya sani. Yace sai lokacin da muka samu damar zuwa aikin hajji, muna kan hanya, sai Umar ya buƙaci zagayawa, da ɗauko mashi ruwa wanda zai kama ruwa da su, na kai mashi, ya kama ruwa ya dawo. Wajen arwalla, ina zuwa mashi ruwan arwalla, sai na ga dama ta samu. To annan na tambaye shi, da Allah ya ce in tatuba ila Allah, da wace ce da wace ce? Sai Umar ya ce masa Aisha ce da Hafsa. Da haka Qur'ani bai fassaruwa sai ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da wanda yake ma Allah ƙarfin hali, yake ma Allah yaji, kamar yadda ƴan ƙalaƙata suke yi. Dama annabi ya siffanta su da cewa mutane ne masu ji da kai. Mutum ne zai zo ya zauna saman kujera, a kawo mai hadisi da gaske hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji karɓar su, ya ce a kawo mashi Qur'ani kawai. Wani Qur'ani ya zo da fasararsa, mai fasarar shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko aya ka ɗauka ka ce wannan aya ta fayyace waccan, daga manzan Allah ne ka samu, ba ijtihadin ka ba ne, ba ƙoƙarin ka ba ne, ba kai ne ka gano wannan aya ta fasara waccan ba. Da duk bayanin da malamai suke yi akan tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ba kawai tsaba ijtihadi ba ne. Akwai abin da ya wuce ƙarfi, ya fi abubuwa da dama ma sun fi ƙarfin ijtihadi, nassi dai. Shi yasa ai akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wanda ba kawai ijtihadi ba ne, dole sai nassi ya taimake ka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ka gano wannan aya ta fasara waccan. Akwai at-tafsiru bis sunna, akwai at-tafsiru bi qawlin nabiyyi ko bi aqwalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka ba yadda zaka iya fassara Qur'ani in ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi misali raban gado, dubi ayar kalala a raban gado, ko kai awwa baka isa ka fassara ta ba in ba ta hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ko kai awwa baka isa ka fassara ayar qibla ba sai ta hanyar manzon Allah. Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Daga wace alƙibla ce zuwa wacce? Don Qur'ani sallallahu alaihi mana bayani wace alƙibla ce aka canza wa manzon Allah, akan wace ce yake aka canza masa. In ka ce Ka'aba ce aka canza masa, to kafin Ka'abar a ina yake fuskanta? Duk Qur'ani kaf ba wannan bayani sai cikin sunan Annabi, sai cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka al-ayatul mutlaqa wal muqayyada, baka da hanyar da zaka iya bayanin su sai ta hanyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ka gaya mana haddul wajhi a cikin Qur'ani, ko kai awa baka isa ba. Me fuska? Iyaka abunka ka koma ma larabci, ka ce a larabci in an ce alwajhu kaza ake nufi. Amma ka san Qur'ani larabcinsa yana gaba da larabcin gama gari, don Qur'ani ya zo ma da larabci abubuwa daban-daban da Laraba ba san shi ba. To faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Wa'annan Ayoyi ne mutlaka. A wajen kai ya za a shafi kan? Dole suna ta gwada maka da za a shafa. Fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Ya ake shafa fuska wajen taimama? A hannu, a ina, a iya ina ake shafa, ake shafa. Duk Qur'ani baka samu bayanin wannan sai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma, barawo da barauniya ko yake hannunsu ta ina? Ai wannan duka su hannu ne, to ta ina za a yanke? Dole sai ta hanyar sunna. Ta haka abubuwan suke suna nan daban-daban, kamar wannan aya da muka ji a nan. Duk da wannan aya mala ya kawo mana ita ce yana maganar jibintar manzan Allah, yana cikin ma'anar Muhammadu Rasulullah. Dan gashi Allah ya ce a cikin ayar, fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'mini wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Ya kawo aya ne don ya nuna maka cikin ma'anar abin da muke faɗa na Muhammadu Rasulullah akwai jibintarsa. Wa mimma yadkhulu fi haqiqati hadhihi shahadati al'azima at-taslimu lahu sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da yake shiga cikin ma'anar Muhammadu Rasulullah, taslimi ga manzon Allah. In manzon Allah ya hukunci, kowa ya bi, kowa ya yadda, kowa ya sallama. Kamar yadda Allah ya ce wa yusallimu taslima. To wannan yana cikin ma'anar cewar mu Muhammadu Rasulullah. Wa tahkimu shar'ihi, da kuma hukunta shari'arsa, yin shari'a da shari'ar musulunci yana cikin ma'anar Muhammadu Rasulullah. Wa tahakumu ilai, da kai hukunci ga manzon Allah, wa rida bihi, da yadda da hukuncin. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin wannan cewar Allah madaukakin sarki, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Wajen jihadi Allah ya nuna da masu jihadi da wanda masu jihadi ba su zama ɗai. Shine ma'anar la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina, wanda suke zaune a gida ba su daidai da wanda ke jihadi. Amma wanda suke zaune a gidan ghairu ulul darari, ba masu lalura ba, wata cuta da ta hana su fita ta rashin lafiya ko na kasa, ba su ba. Mazauna gida waɗanda ba masu lalura ba, ba su daidai da wal mujahiduna fi sabilillah, da masu jihadi a cikin tafarkin Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kawunansu. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Allah fa ya fifita mujahidai da dukiyoyinsu da kawunansu alal qa'idina, akan wanda suke zaune gida ba su je jihadi ba, daraja akan daraja. Ya fifita wa'annan akan wa'ancan da daraja da ɗaukaka. Sannan Allah ya dawo ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkan su Allah ya masa alƙawarin aljanna. Saboda sun yi tarayya wajen imani. To amma wajen aljannar ko cikin aljannar masaukansu daban-daban ne. Na masu jihadi sun ɗara na wa'inda suke zaune. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran azima. Allah fifita mujahidai akan wa'inda suke zaune a gida da lada babba. Wa qala subhana, kuma Allah ya ce fi wasfil mu'minin, yana siffanta mu'mini, yana siffanta mu'minai, musliyan alaihim, yana yaban su, wa mushidan lahum, yana jinjina masu. Sai ya ce innama kana qaulal mu'mini idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Zancen mu'mine kawai shine idan an kira su zuwa ga Allah da manzon Allah domin hukunci tsakaninsu, sukan ce mun ji mun bi ne kawai. Wannan shine zancen su, mun ji mun bi, mun ji mun yi biyayya, mun ji mun yi da'a. To wa'annan Wa ulaika humul muflihun, wanda su ne rabbantattu, yan aljanna kenan. Wa qala subhana wasiban lil munafiqina alladhina yuzhiruna khilafa ma yubtinun. Kuma Allah ce game da munafikai, alladhina wa'anda yuzhiruna suke bayyanar da khilafa ma yubtinu, sabanin abin da suke ɓoye. Sai Allah ya ce ga ɗabi'arsu, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridu. Kun ga wannan aya ita ma tana kalubalantar yan Qur'ani zalla, tana nuna ashe Qur'ani annabi ne ke bayanansa, Qur'ani annabi ne ke fassara shi. Dan gashi Allah ya ce wa idza du'u ila Allah, bai tsaya nan ba, in an kira su zuwa ga Allah sai ce me? Wa rasulihi, da manzansa, li yahkuma bainahum, domin ya hukunci tsakaninsu, idza fariqun minhum mu'ridun, sai wasu su suna kauda kai. Wa in yakul lahum alhaq, amma suna da gaskiya, ya'tu ilayhi mud'ini, za su zo da gaggawa. A fi qulubihim maradun, shin wannan ɗabi'a ta su rashin lafiya ne ta haifar da ita? Akwai rashin lafiyar munafunci ne a cikin zukatansu? Amirtabu, ko suna shakku ne game da abin da annabi ya zo musu da shi? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna tsammanin Allah da manzan Allah, ko suna tsoron Allah da manzan Allah su musu zalunci ne? Bal ulaika hum zalimun, wa inna azalumai ne. Ka kira su zuwa ga Allah, kiran su zuwa ga manzan Allah, ba a tsaya kiran zuwa ga Allah kaɗai ba, aka ce da manzan Allah. Shi ya nuna Qur'ani da sunna ne, ba a iya fahimta Qur'ani ba sunna. وقال سبحانه أيضا فاضحا أمرهم ومشددا في ترك طريقهم. كما الله يتي فاضحا أمرهم, yana mai tona asirin munafukai, wa mushaddidan fi tarki tariqihim, yana kuma tsanantawa, yana jan kunne ci ahir ka abi hanyar su. Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu shaytan wa yuridu wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu shaytan an yudillahum dalalan ba'ida. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah. Ku ji wannan aya da kyau. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Allah ya ce game da munafikai yana jan kunne akan kada a yi ɗabi'a irin tasu, ka a bi hanya irin hanyar su. Sai Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, ba ga waɗanda suke raya sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ba, wa ma unzila min qablika, kuma sun yi imani da abin da aka saukar ga annabawan da suka gabace ka, yuriduna an yatahakamu ila taghut, amma tare da haka suna son su kai hukunci zuwa ga dagutu. Wa qad umiru an yakfuru bi, alhali an umarce su kafirce ma dagutu. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan ne kawai yake so ya batar da su bata bayananne. Wa idza qila lahum ta'alu, in kuma aka ce masu ku zo, ku zo ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar. Da hujja da sunna ba hujja bace, da an tsaya anan ila ma anzalallahu. Amma da a gwada maka Qur'ani munazzal ne, a lokaci ɗaya sunna ita ma munazzala ce. Yadda aka saukar da Qur'ani haka aka saukar da sunna. Yadda aka saukar da gundarin bakin Alqur'ani haka aka saukar da fasara shi ga manzon Allah, kuma shine mai fasara. Inda ba haka ba, da Allah ya tsaya zuwa ga wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu, sai ai shiru nan. Da Qur'ani kadai ne zalla ake nufi, da ba a ƙara da wani abu. Ta'alu ila ma anzalallahu, Qur'ani ne zalla tai. Amma da nuna maka ba iya fahimta Qur'ani zalla tai, sai Allah ya ce wa idza qila lahum, Idan aka ce masu ta'alau, ku zo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, kuma zuwa ga manzon Allah. Dan abin da Allah ya saukar ɗin nan, wanda ya saukarwa din manzo shi ke bayanin shi. Da haka ba a takaita zuwa ga abin da aka saukar ba kawai, dan ba shi kaɗai ba ne Qur'anin, an saukar da bayanin shi, bayanin shine hadisan manzon Allah. Da haka a nan aka hada Allah da manzon Allah. Ku zo zuwa ga abin da aka saukar, abin da Allah ya saukar, kuma ku zo zuwa ga manzon Allah a lokaci ɗaya. Dan gundarin baki ne da bayaninsa, to ku zo a baku bayanin gundarin bakin ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an ce su zo su yi wannan, ra'aytul munafiqina yasudduna anka sududa. To za ga munafikai suna ki, suna ma tare hanyar zuwa wajenka kan ma a zo, balle kai hukunci a tsakankaninsu. Fa tahkimu shar'i Allah wa ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi kulli saghiratin wa kabiratin. Hukunta shari'ar Allah da abin da manzon Allah ya taho da shi, kaga Qur'ani kenan da sunna. Fi kulli saghiratin wa kabira, a komai ƙarami da babba. Al-afradu ala anfusihim, ɗaiɗaikun mutane akan kawunansu, ya zama kowa ya bi hukuncin Allah, Qur'ani da sunna a karan kan shi. Wa kadhalika al-hukamu, haka shugabanni, wa wulatul amri, da masu jibinta al'amarin mutane, ala ra'ayahum, akan talakawansu waɗanda suke kiwo, suke kiwata, wa man tahta aidihim, da duk wanda yake ƙarƙashin su, wajibun, wannan wajibi ne. Wato aiki da Qur'ani da sunna, hukunta alqur'ani da sunna wajibi ne kan kowa a matsayinsa na karan kanshi, wajibi ne akan kowa a matsayin ɗaiɗaiku, kuma wajibi ne akan kowa a matsayin kowa, wajibi ne kuma akan shugabanni su yi hukunci akan kowa, duk wanda ke ƙarƙashinsu su masa hukunci. Wajibun fardun mutahattimun, wajibi ne, farilla ne, dole ne. La mahida anhu li mu'minin muslim, ba wata makarkata ga mutum musulmi mumini. Bal huwa min haqiqati shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan ma ai shine tsabar haƙiƙanin shaidar ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya zama kaidar shari'ar Allah almunazzala kitaban wa sunnatan, ka da shari'ar Allah gaba ɗayanta, Qur'an da sunna, su za ka bi, su za ka yi hukunci da su, su za su hukunta ka, su za su tafiyar da al'amarinka. To wannan yana cikin haƙiƙanin shaida cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai abu na gaba, wanda shine darasin mu na gobe idan Allah ya kai mu. Wa min haqiqati hadhihi shahadatu azima shahadatu anna Muhammad rasulullah al-iktida'u wa ta'assi bihi. Shine darasin mu na gobe insha Allah. Allah ta'ala a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala.